Bayan bidiyon CorelDRAW ɗin da muka yi na bayanin interface ɗin shi, abin da ya ƙunsa gaba ɗaya, yanzu za mu shiga bayanin yadda za ka rinƙa yin zane kala daban-daban. Za mu yi badge, za mu yi registration form da sauransu har zuwa ƙarshe, wanda na sa mana shi a group ɗinmu na Facebook da kuma na WhatsApp. Amma yanzu za mu fara da badge. Yanda zan yi wannan bidiyon shi ne, na ɗauka wasu design ɗin da na yi kwanakin baya, to yanzu za mu sake maimaita wannan design ɗin. Maimaici a design yana taimakawa, ana kiran shi design replication, shi ne ka ɗauka zanen da wani ya yi, kai ma ɗin sai ka yi wannan zanen. Wannan na taimakawa ta yanda idan ka tashi yin naka za su zo maka da sauƙi. Idan za ka yi zane, abu na farko da za ka fara shi ne ka nemo duk abubuwan da za ka yi zanen da shi. Yanzu misali, a wannan bajen kana buƙatar rubutun da za ka saka sunan makarantar kenan ko sunan association ɗin, sannan kuma kana buƙatar ɗan icon haka da za ka yi amfani da shi, kamar wannan na samu wannan icon ɗin. A wannan bajen kuma na saka hoton fensir ne da littafi. Yanzu zan fara da zana circle haka, sai in ƙara duplicating wannan circle ɗin, zan riƙe shift sai na ja, sai na right click kafin na sake. Shi wannan na bayan zan ba shi wannan colour ɗin, sai shi kuma na cikin wanda ya maƙale ɗin, wanda ke ciki ɗin, zan yi mai shift page up ya taso sama, sai in ba shi kala fari, wanda gaba ɗaya wannan abin da na yi duka mun yi su a baya. Sai in cire mishi outline ɗin. Wanda bai ga wancan bidiyon da muka yi ba zai iya duba YouTube channel ɗinmu. Sai in yi ungrouping wannan in ciccire su. Rubutu ne na yi, za ka iya zuwa ka danna tool ɗin nan na rubutu, sai ka rubuta sunan makarantar ko organization ɗin. Amma ni na riga ina da shi a nan. To yanzu zan taɓa wannan, sai in zo text, sai in zo fit text to path, sai in kawo shi nan, sai na sake shi. Amma ya shige yana bayan wannan rubutun, sai in danna shift page up ya taso sama, ko kuma ka zo arrange, kana da shi a order to front of page. Wannan duk mun yi shi a bidiyoyin mu na baya. To abu na gaba shine shi wannan na tsakiyan, gashi nan wannan hoton, sai in kawo shi in saka shi a nan, amma sai in ɗan ƙara jan shi haka, duk da ya shige baya, shi ma ɗin shift page up saboda ya taso sama. Sai kuma na bari in ƙara jan shi kaɗan. Sai kuma na gaba shine muna da wannan email address ɗin nan, sai in zana wannan layin angle, rectangle ɗin nan, sai in taɓa shape tool ɗin nan, amma bari na yi zooming a shape tool ɗin, sai in ɗan sauko da wannan ƙasa kaɗan, sai mu ƙara yin zoom out, sai mu ɗauko shi rubutun. Ok, gashi nan. Wannan ɗin na bashi wannan color ɗin shi ma, sai na cire mishi outline ɗin shi. Sai wannan rubutun sai na kawo shi saman wannan, shi ma yana ƙasa, sai mu danna shift page up. Yanzu sai mu rage mishi girma, bari mu kai shi 10, bari mu yi zooming, sai rubutun mu bashi farin kala, sai mu ƙara girma. Bari na amfani da wannan kawai na ja girman shi ɗin ta wannan. Bari wannan na ɗan ƙara rage mishi faɗi haka kaɗan, sai mu zoom out. To sai yanzu kuma wannan na ƙasa ɗin, amma kafin nan bari na selecting komai, sai na grouping ɗin shi su zama suna waje ɗaya. Ku rinƙa yin saving idan kuna aikin saboda guje ma rasa aikin. To abu na gaba shine wannan na ƙasa, in za ka sa shi sai ka zo wannan basic shapes ɗin, za ka ga banner shapes, za ka iya zaɓen kowanne a nan. To amma na yi amfani da na farkon nan, sai ka zana shi haka. Yanzu ina so in matsar da shi, to zan yi right click, na riƙe shi kenan, sai na ja shi zuwa wannan wajen. Bari in ƙara ɗaga shi sama zuwa haka. To sai na matso da ƙasan nan, yawwa. To yanzu zan zo shape tool na matsar da wannan. Ke bari na zooming saboda mu gani sosai. Zan ja wannan na matsar da shi haka. Zan zo envelope tool, in ka danna blend tool ɗin nan akwai envelope a ƙasan shi. Zan zaɓi wannan guda biyun na tsakiyar nan, sai in danna minus in cire shi, sai in janyo wannan ƙasan haka, shi ma wannan ɗin ƙasan nan in janyo shi haka. Bari na sa mishi kala saboda mu ga me nake yi. Sai mu zoom out. Shi wannan ɗin idan kuka lura a nawa ɗin nan yana da farin outline a wajen nan, saboda haka zan ba shi outline fari. Right click akan outline ɗin, bari na sauko da shi ƙasa, na ɗan ƙara gyara saman nan, ɗan ƙara ƙasa kaɗan, yawwa. Idan kuka lura ina da wani farin kala a nan. To abin da zan yi shine zan zo smart object, smart fill ɗin nan, amma zan canza color ɗin zuwa wannan.
Na bashi wannan kalan, zan cire mishi outline ɗin. To, abin da zan yi shine sai in danna interactive fill tool ɗin nan, in zo in bashi radial. Ina so na bada nan da ke da duhun nan ne da nan da ke da hasken nan. Idan ka zo ka matse, ka yi left click, dannawa da ɓangaren dama ka matse, za ka iya samun colour haka mai duhu a nan, ka kawo shi nan wajen. Sannan sai ka ɗauko shi kuma wannan ka kawo shi nan, kana taɓawa kawai ja za ka yi. Yanzu shi wannan ɗin ma bari mu ƙara dannawa, sai mu ɗauko wannan colour ɗin mu ba shi kawai. Okay, bari mu ƙara ɗan ɗauko mai duhu mu ba shi saboda ya ɗan yi kala irin wancan da muka yi a baya. Yanzu zan yi selecting wannan gaba ɗaya, sai in danna Control G, shine grouping, ko kuma ka zo arrange ka danna group a nan. Yanzu to zan danna arrange ɗin, zan zo order, sai in kawo shi to front of page. To yana ma sama, sai mu sa shi a saman nan, shift page up, amma yana ƙasan wannan, shift page down. Ke bari mu yi ungrouping wannan, na grouping ɗin shi. Ɗazu na cire grouping ɗin ne sai ya zama bai yi page up ɗin da nake cewa ba. To yanzu zan ƙara yin zooming saboda mu gani, sai in ɗaga wannan sama haka. Sai muna da wannan class of 2K17 forum ɗin na wanda zai zo saman nan, shift page up, ya taso sama, sai mu bashi color fari, sai mu danna zoom in saboda mu ga cikin shi. To yanzu shi ma ɗin za mu iya amfani da envelope ɗin nan. Za mu iya zuwa text mu danna fit text to path yadda muka yi ma wancan rubutun. To amma yanzu za mu yi amfani da envelope tool ɗin nan. Shi ma zan goge na tsakiyar nan ta hannun danna minus, sai in ja wannan ƙasa haka sauko, shi ma wannan in ja shi haka ya sauka, shikenan. Sai mu right click saboda mu zoom out, sai mu selecting komai gaba ɗaya. Amma ina jin wannan ɗin nan bari na ɗan ƙara tsuke shi haka. Yawwa, to tunda na tsuke shi, wancan ma na ƙara gyara shi. Bari mu ƙara yin selecting, ɗan matso da wannan rubutun baya kaɗan haka. Yawwa, to sai kawai kai selecting komai, sai ka danna grouping. To yanzu kuma ka riga ka gama kenan, sai dai kawai ka yi exporting. To yanzu shi kuma wannan, idan da za ka gwada yin shi, wannan kawai tunda na yi ƙwaya ɗayan nan, wannan zan iya yin bayanin yadda za ku yi shi kawai ba tare da mun yi a nan ba. Idan ka tashi yin wannan, tunda mun gama shi, bari na matsar da wannan nan wajen. Idan ka tashi za ka yi wannan, za ka fara zana wannan rectangle ɗin ne. Bari in ƙara mishi girma, sai ka mai da shi convert to curves. Ga shortcut ɗin a nan. Ka taɓa tsakiyar nan haka, ka cire wannan, double clicking, ko kuma ka taɓa, sai ka taɓa wannan minus ɗin. To sai ka taɓa gefen nan, ka ba shi wannan curve ɗin. Shi ma gefen nan ka taɓa shi, wannan gefen ka ba shi curve ɗin nan. To sai kawai ka ja su haka, wannan ma ɗin sai ka ja shi haka shi ma. Sai saman nan shi ma ɗin ka taɓa, ka ba shi curve, sai ka ja shi sama haka. To yanzu kana da kalan wancan da na yi kenan. Sai ka riƙe shift ka ɗan reducing ɗin shi ƙasa, sai ka canza mishi outline ɗin ya dawo, misali mu ce 4. To outline ɗin sai ka ba shi wani kala daban, misali bari na ba shi fari. Wannan kawai ina ɗan demonstrating ne yadda za ka yi. Kun ga mun sama kalan abin da ne a cikin nan kenan. To yanzu sai nan ka rubuta Madrasatu Nurul Islam ɗin kamar yadda na yi a nawa, duk da ba lallai sai ya zama iri ɗaya ba, za ka iya canza sunan makarantar. Sai shi ma wannan na ƙasan ka yi amfani da wannan object ɗin da muka yi amfani da shi a nan, shi ma ɗin kawai sai ka zana shi a ta ƙasan nan, sai ya rufe wannan wajen. To sai in ka rubuta, za ka rubuta sunan makarantar a nan, sai ka saka address ɗin makarantar. Idan ka tashi za ka yi bajan makaranta, ana buƙatar sunan makaranta da kuma address ɗinta, sai kuma motto ɗin. Ana yawan sa motto ɗin a nan, za ka iya yin kowanne yanda kake so.